أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبعد، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan kafa ta Salam TV Nigeria a wannan program na Ramadaniyat. A wannan halka ta farko za mu tattauna ko za mu yi magana akan ma'anar azumi. Menene azumi? Abin da ake nufi azumi a yare na Larabci shine al-imsak, wato kamewa, kamewa ga barin kowane irin abu. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, hikayatan an Maryam radiyallahu anha, inda take cewa: "Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya." Nana Maryam take cewa na ɗaukar wa Ubangiji na alwashi ko bakace kan cewa yau ba zan yi magana da kowa ba. Kenan dai kamar yadda muka faɗa, ma'anar shi azumi a yare na Larabci shine kamewa. A yare na shari'a, idan aka ce asiyam, abin da ake nufi da shi shine kamewa ga barin ci da sha da dukkan duk wani abu da yake karya azumi tun daga fitowar rana, tun daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana, tare da niyya. Mun yi magana akan niyya ne ko kuma tare da niyya da na faɗa don a bambance tsakanin ayyuka da suke kama da juna. Alal misali, mutum zai iya wayar gari ba shi da abin da zai ci, ba shi da abin da zai sha har rana ta faɗi. To idan ba niyya yayi na azumi ba, wannan ba za a ce azumi yayi ba. Saɓanin wanda ya kame bakinsa ga barin ci sha daga fitowar alfijir ɗin zuwa faɗuwarsa, idan yayi da niyyar azumi, wannan za a kirawo shi azumi. Wannan shine ma'anar azumi a yare na Larabci da kuma yare na shari'a, wato shari'ar Musulunci.